Ta'lamuna zalika, ko ku mu'mine bayinsa ne ba ku san wannan ba. Fattabi'u amrahu, to ku bi umarnin Allah. Da haka dan adam kai makaho ne, me za a gobe mai ka sani? To saboda haka Allah ta'ala yake nuna mana dai yadda za mu yi zamantakewa yau da kullum. Allah ya ba mu zaman lafiya.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
واتقوا
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wal walidatu, iya mata waɗanda suka haihu, yurdi'ina auladahunna, sukan shayar da ƴaƴayen nan nasa da suka haifa, wannan goron nono na Allah ya azurta su da shi, suna shayar da ƴaƴayen nan da suka haifa haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wadda ake nufi a cika shayarwarsa. Mutukar baiwa jariri nono wata 24, shekara 2, ba a ƙari kan haka. Eh, wala tazidu ala zalika, kar a ƙari kan wannan shekarun. Ana ganin in an ci gaba da bashi nonon ma ba amfani zai mar ba, kuma zai zama balidi marar basira. Ya yi sa ga da yayi wata 16, 17, ya haura shekara, ya kama abinci yana cin komai, sai ka ji an ce wannan yaron Juma'a mai zuwa maza a yaye shi. Eh, to zai zama mai basiran ma gaske. To saboda haka Allah ya ce mutukar baiwa yaro a bashi nono wata 24, shekara 2. Wannan aya malamai suka duba suka ce idan ka auri mace yanzu, ta zo gidanka ta samu kimanin wata 6 sai ta haihu, to wannan ɗan naka ne, sai da ta zo Allah ya bata shi, kai da shi, kai da ita, ba wai da shi ta zo ba. Na irin wannan gulbar ai tana tashi yanzu. Ka auri mace ta wata 6 sai ta haihu, sai ka ji wani yana nema ya dada abin ma wata 4, ce kwanan nan aka yi auren nan, ko ta wata 4 aka ce ta haihu, kuma an ce yayi shiru ya ki magana. To dama sun san juna, sai ya nemi wa ɗan naka a mai da shi wani shege hege. To saboda haka Allah ya ce mutukar, malamai ma suka ce ko da a wata 6n nan ba kwana 5, to ɗan naka ne, saboda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, ɗaukar cikin yaro da bashi nono wata 30 ne. Suka ce zai iya wata 6 a ciki ya huto duniya a bashi wata nono na shekara 2, kuma iraye Allah ya mai da shi mutum. To Allah ya ce mutukar mace ta haihu takan bai ɗanta nono har shekara 2, liman arada an yutimma arda'a, ga wadda ake nufi a cika bashi nono. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ga uban da aka haifa masa ɗa, ku iyaye da aka haifa muku waɗannan ƴaƴa, rizquhunna wa kiswatuhunna, lalle ka bata abinci ta ci ta koshi, ka mata sutura. Wannan kuma yana nuna ko ba a tare, ka saki mace da ciki sai ta haihu, to shikenan kana dama mace in ka sake ta ciki, ko yanzu ne a daren nan aka sake ta da ciki, gari na wayewa sai ta haihu, to ita ta fita daga idda, a gobe ta iya ɗaura aure. Amma mijin da suka ɗaura ba zai kwanta da ita ba, dole sai jini ya ɗauke. Kana sakin mace da ciki yanzu sai ta haihu yanzu, to ta fita daga matarka. Yanzu alaƙar da take tsakanin kai da ita wannan ɗan, dole kuma ka biya ta ta shayar maka da shi. Shine Allah ya ce rizquhunna wa kiswatuhunna, ko ba kwa tare. Ka sake ta, kila an yi haihuwan ne da jaririn ƙarami, fitina ta shigo gida aka rabu, to dole ga ɗanka can akan cinyar ta yana wahalar da ita, to dole rizquhunna wa kiswatuhunna, ka ba ta abinci da za ta ci ta ƙoshi, ta ɗanka ya samu nonon da za a sha, ka mata sutura domin ɗanka ya mata fitsari da kashi, zanin da za ta ɗan yi zawarci duk sun lalace. Domin yanzu ana samun azzalumai, ka gaba zaura tana goyon ɗa tana wahala da shi, uban bai kula ba. To wannan lalle ne akwai shari'a ko a gaban Allah, dan ɗanka ne, haƙƙin kula shi na gare ka. Shine Allah ke rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, amma gwargwadon yanda shari'a ta ce za ka yi, ko da kuna taron kuma, tunda ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Haka Allah ya faɗa a wata sura. A nan kuma sai ya ce lalle ne la tukallafu nafsin illa wus'aha, ba a ɗora wa rai sai abin da za ta iya, gwargwadon arzikinka. Saboda haka Allah ya ce lalle gwargwadon arzikinka haka za a yanka, duk wata zaka riƙa ba da kaza ko duk sati. Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa domin 'ya'yanta, wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada ku cutar da uba domin 'ya'yansa. Abinda ake nufi a nan, in ta ce ba za ta shayar ba, dole sai dai a lallame ta, ki taimaka ki riƙe min ɗa, ko nawa ne zan baki, ba za a tilasta ta ba. Eh, kuma kai ma kar a cuce ka ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Mai yawa duk wata ɗaya a ɗora ma wani nauyi wanda kai ƙarfinka bai kai kai wannan ba. Allah ya ce kar a yi haka. Eh, sannan kuma uba ya cuci uwa domin ‘'ya'yanta ko uwa ta cuci uba, wannan ko ana tare akan samun wannan matsala. In wani ɗan abu izo ya gindaya ka ɓata mata rai, to wata in ta zama barar haƙuri ta rasa ya za ta yi da kai ta rama, sai ta huce kan ‘'ya'yanka. In ɗana kusa yanzu nan a make shi, yanzu nan amar mummunan zagi, yanzu nan ya sha dundu, amma fa duk ba da shi ake ba, da kai ake, kai ɗin ne ba za ka da ku ba aka rama aka huce a kansa. Haka shi ma ana samun wani in mace ta ɓata mare ya huce kan ‘'ya'yansa, shi ya haife su ba, amma dan ta ji haushi in sun zo sai ya kore su, ku tafi ku bani guri. Kila kuma da na wata ne za su zo sai ya kama su hannu biyu biyu. Kila sai ka ga in sun ce sama mana kaza sai a musu. Allah ya ce kar mu wannan a zamantakewar mu, mai ƙoƙari mai zama mai amfani mai albarka. Saboda haka Allah yake kar ai haka. Wa alal warisi mislu zalik, Allah ya ce magaji ma wannan nauyin ya hau kansa. Kai ne ka mutu ka bar mace tana shayarwa, to wadda zai gaji dan naka shi ya kamata ya ɗau nauyin bata abinci da sutura wadda dan zai samu rayuwa, in ji Allah. Fa in arada fisalan, in kuma iyaye kun yi niyyar yaye wannan ɗa, ya zo a za a raba shi da nono, ana so za a yaye shi daga nono, to shine Ubangiji ya ce fa in arada fisalan an tararin bisa yardaddeniya minhuma tsakanin ku wata shawarin kuka yi shawara. Shi aure in dai da haihuwa ko an rabu ko ba a rabu ba, ƴan uwa mu riƙa gane wannan, a riƙa mutunta juna. Idan dole wata ran a tsince ta ta zo gidanka, dole wata ran a tsince ka kaje can, tunda wannan ƴaƴan da ka gansu a tsakaninku. Eh, kai ko iyaye da za a ce wani babanka ne wani babarka, me ya haɗa ku? Ai aure ne. To kai ma tunda kun haihu kun riga kun haɗu, ba yadda za a yi, sai a rinka haƙuri ana sa rai a inuwa. Wannan kuma yana nuna mana ashe mace tana shayar da ɗa bata isa ta yaye ɗan ba a shari'a, sai ta je ta bai ubansa shawara. Ga ka can a wannan unguwa, ga ta a nan, ko tana wancan gari kana nan, sai ta ɗauko ɗan ta ce kaga yaron nan ya isa cin komai yana shan komai, ina so zan yi aure, zan yaye hi juma'a mai zuwa, sai ta baka shawara. Kai ma ba a yadda ka aika dan ka je an ce ai yaron yayi wayo, yana zuwa har ƙofar gida, iya tafiya ko ina, ka aika ka ce ku je ku ɗauko min ɗana, ina da mai riƙe min. Ba a yadda kai wannan ba sai ka je kun tattauna kai da ita. Shine Ubangiji ya ce in kun yi niyya bisa shawara fala jinaha alaihi ma fi zalika, ba laifi kai da ita cikin wannan. Wa in aradtum, in kun yi niyya ku kai mahaifin, in kuka yi niyya ku iyaye maza, an tastarri'u auladakum, cewa kuma wasu ne za su bai ƴaƴanku nono ba ita wacce ta haifa ba, za ka karɓe ɗanka, to wannan kuma ba zai faru ba sai in ba a rabu lafiya ba. Eh, irin rabuwar da ake mara daɗin nan, to in ba haka ba jariri ƙarami kaga ba za a raba shi da uwarsa ba, domin ita ce dama wajibin ta bai ɗanta nono ta riƙe shi a shari'a. To amma inda za mu gane wannan aya sai mun duba can sura ta ƙasa dai, suratul nisa'i karama, ita ce suratul talaq, inda Allah ya ce wa an abin nan wa in ta'asartum, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukra. In ta'asartum wato an samu jayayya, ka ce duk wata zan baki 1000, ta ce he 3000, ba ku fahimci juna ba. Shine Allah ya ce in kun yi niyya a nan wannan aya an tastardi'u auladakum, wasu ne za su bi ƴaƴanku nono ba wacce ta haifa ba, fala jinaha alaikum fihi, ba laifi a cikin haka din, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, mutukar kun beka musu kuɗin haya yadda shari'a ta ce. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin lamarin ƴaƴa. Wa alamu, ku sani annallaha bima ta'maluna basir, Allah masani ne ga komai, ai alimin ne mai ganin komai ne, la yakfa alaihi shay'un. Wannan aya ce ma malai suke cewa a cikin wannan akwai kiyaye lamarin ƴaƴa. Eh, saboda haka lalle mu kula, ƴaƴan nan da Allah ya ba ku ƴaƴa ne manyan bayan Allah ne, ba ku san wannan mataki za su taka ba. Saboda haka za su iya muku amfani a duniya, su amfani ku a lahira. Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير.
To ‘yan uwa, muna zancen aure da saki da kaza da kaza, sai kuma Allah ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta same su daga cikin ku suka mutu. Mutuwa ce ta zo gari, ta zo unguwa, ba ta saurari kowa a jama'ar gidan ba, sai ta ɗauke mai gida. Da Allah ya gafarta mana. Eh, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka tashe mu da la ilaha illallah. Allah ya saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. To da mutum ya mutu sai ya bar mata, Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka mutu a cikin ku, waya zaruna azwajan, suka bar mata, matarsa ɗaya ga tana, ko biyu ko uku ko huɗu. To wayannan mata Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna bayan mutuwarsa ba tare da aure ba, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwanaki 10, wata 4 da kwana 10 za su zauna ba aure. Shine takaba, ana ganin wato inda ciki ya bayyana kenan ko? Eh, dama sauraron cikin ne. Yasa yanzu in mutum ya mutu matarsa da ciki, gobe he ta haihu, to ita ta gama takaba ta ta kare, takaba ta ta kare. Saboda haka Allah yake gaya mana, dan malamai ma a wannan aya suka ce wala allal hikimatu, yayi wannan hikima da Allah ya nuna mana a wannan aya fi taqdiril iddati bi hazal miqdar, cewa wata 4 da kwana 10, annal janina, shi jariri, idza kana zakaran, in namiji ne, ya taharraku galiban li salasata ashhur. Sau da yawa in mace ta ɗau ciki, in dai namiji ne, daga wata 3 yake fara motsi. Sarkin ƙoƙari kenan ko? Wa in kana unsa, in ko mace ce, ya taharraku li arba'a, eh, ta wata 4 take fara motsi. Shi Allah ya kula da wato ƙarshen ajalin na wata 4, ya karo kwana 10, ko da cikin zai samu rauni. To Allah ya ce za su zauna ba aure wata 4 da kwana 10. Wannan shi ake kira takaba, wacce Allah ya shar'anta da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum na mutuwa ko labari ya zo, ai wance ya kwana ya rasu, to matarsa maza in tana cikin ado sai ta tuɓe ada. Dama adan kin ji miji akewa, inda sarka a tuɓe, awarwaro a tuɓe, ɗan kunne a cire shi, komai, inda foda a goge ta, inda ƙunshi a gurge shi, a cire, inda sutura mai kyau sai a je a ɗauko sutura wacce ba yabo ba fallasa a saka. Dama wannan ado da ake miji akewa. To yanzu ya mutu. To kaga ashe a nan ya kamata mazaje mataye su gane wayayyu cewa mace ana so lalle ta zama kullun cikin ado domin mijinta. Ya kusa dawa, he ki tsaya ki tsara jikinki yadda kullun zaki zama sabuwa. Amma kullun itar da ke ga kinan ga kinan, ya zo yana jin haushinki kina jin haushinsa, maza sai ya fita titi ya ta sha'awar wata, a sai ya titi biki sani ba. A ɗan ƙanƙanin kuɗi ku riƙa gardama, da zai haɗu da wata ibata mai yawa, saboda ke kin zama bigidajiya, biki ƙoƙari kin saye shi ba. To shine Ubangiji ya ce yana mutuwa sai ta cire wa'annan kayayyaki, ta shiga takaba kenan. Eh, ba sa kwalli, haka za ta zauna, amma an yadda ta wanka ko da sau nawa ne don ta ji daɗin bacci. An yadda ta wanke suturarta, amma kar ta sa sutura ko da mai rini. Domin yanzu misali wannan riga ce fara, in kaga an mai da ita bulu, ai dan ado aka yi mata fantin ko, to ba za ta saka ba. Wannan shine takaba, za ta zauna wata 4 da kwanaki 10 yadda shari'a ta nuna mana. Amma mace babanta ya rasu ko wani wanta ya rasu, an yadda ta yi takabar kwana 3, ta zauna haka dai ita ma ba ado. Daga kwana 3 kuma shari'a ta ce ta je ta yi ado a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi wasallam, alaihi wasallam.